Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Za mu dawo muku da Asela gurin mahaifiyarta saboda wani dalili mai ƙarfi. Gidan da aka kai mana abokiyar ruhinmu ya fi ƙarfinta, tana iya rasa sauran sinadarin ruhinta. Ka san me yasa za mu dawo muku da Asela? Girgiza kai Alhaji Kabir ya yi cikin tsoro tare da faɗin a'a. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Da za mu dawo muku da Asela ne saboda mu ɗauke hankalin jama'a daga kan rikirkitattun al'amura, domin ba mu da buƙatar kowa ya fahimci halin da ake ciki. Duk wanda ya fahimci al'amarin da yake faruwa, to zai yi ƙoƙarin taimaka muku ta fuskar addu'a. Har yanzu matarka ta kasa fahimtar al'amarin da yake faruwa. A duk lokacin da muka bijiro mata da wani lamari na alama, sai mu cusa mata shakku da kokonto a cikin zuciyarta. Za mu ɗaga muku ƙafa na wani lokaci, za mu tafi mu ba ku baya, amma kafin mu tafi ya zama wajibi mu aiwatar da wani kyakkyawan al'amari. Amma wataƙila al'amarin da za mu aiwatar ba zai yi muku daɗi ba. Shawara ɗaya za mu baka, ka sanarwa duniya dukkanin abin da kuka aikata kuma ku tono duk wani sirri na ƙarƙashin ƙasa da kuka binne. Idan ba haka ba, dawowarmu ba za ta yi muku daɗi ba. Duk wanda yake da hannu a ciki, haɗuwarmu da shi ba za ta yi masa daɗi ba. Kar ka manta mun ɗauki Asela ta yi rayuwa a cikinmu. Akwai sirrin da mu kaɗai muka barwa kanmu tsakaninmu da ita. Amma tabbas ruhi sai ya cika burinsa kamar yadda ya fara ɗaukan fansa, sannan a hankali suka fara ɓacewa suka bar gurinsa. Sai wata matashiyar budurwa da a kowane lokaci take kuka, hawayen jini ne ke fita daga cikin idanuwanta. Har ta juya za ta tafi, sai kuma ta juyo ta kalle shi tare da faɗin, "Ni Munirat, na yi maka alkawarin komin daren daɗewa, sai ruhina ya ɗauki fansar zaluncin da aka wanzar a gare ni." Wani matsanancin kukan ta sake fashewa da shi, sannan ta nutsa ta cikin ƙarƙashin ƙasa ta ɓace take a gurin.
Mikin dire mikin sura zancen gane mani daɗi. Yankin
Alhaji Kabiru da ke zaune tamkar marar jini a jika, gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi, tsoro da tashin hankali da kuma firgici ne suka mamaye masa zuciyarsa, nadama tare da dana sani yake yi a cikin zuciyarsa, take sai ya ji tsanar kansa ta mamaye masa cikin zuciyarsa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya ji tsanar duniyar da kuma ƙyale-ƙyalen cikinta ya mamaye masa cikin zuciyarsa. Kamar wani ɗan ƙararramin yaro haka ya dafe kansa ya fashe da wani irin matsanancin kuka mai tsima zuciya. A can kuwa a ƙasar Indiya, tuni Alhaji Habib ya sami labarin abin da ya faru da Alhaji Abdulrahman. Gaba ɗaya sai ya ji tashin hankali da firgici ya kama shi. Bai shiga matsanancin tashin hankali da firgici da damuwa ba har sai lokacin da labari ya je masa cewa Alhaji Kabir ne ya aikata kisan kan. Gaba ɗaya rasa natsuwarsa ya yi har sai da matarsa ta fahimci halin da yake ciki. Amma kuma idan ta tuna rashin da ya yi na babban abokinsa da kuma halin da ɗaya aminin nasa yake ciki, sai ta kauda tunanin nata daga kan abin da yake faruwa. Wata rana kimanin ƙarfe 3 na dare, Alhaji Habib zaune a falo da laptop a gabansa yana aiki. A gefe ɗaya kuma kofi ne a cikin kofi yake sha.
Ne kalamai mai daɗi suke saka mana nisa har abadan kullum.
Daga can ɓangaren ƙofa ya ji alamun motsi, daga bisani sai ya ji an turo ƙofar alamun shigowa. Mamaki ne ya mamaye masa zuciyarsa gaba ɗaya. Ya dakata da abin da yake yi, ya mayar da hankalinsa a kan bakin ƙofar. Zira idanu ya yi ya ga ko zai ga wanda zai shigo, amma ga mamakinsa sai ya ji motsin ƙofar alamun an mai da ita an rufe ta. Sai ya tunanin kamar Saifullah mai gadi ne. Hakan ne ya sanya shi ƙwalla masa kira, amma sai ya ji shiru. Ya ci gaba da kallon ƙofar ya ga abin da zai faru. Jin takun tafiya ya yi kwas-kwas ana tinkaro inda yake. Ga mamakinsa sai ganin ƙafar ƙwarangwal ya yi tun daga gwiwa zuwa ƙafa, amma kuma babu gangar jiki. A zabure Alhaji Habib ya miƙe tsaye, alamun ja da baya yake yi tamkar wanda zai gudu. Sai ji ya yi ta bayansa an ce, "Ki bar gulli gursai, ina za ka ne?" A cikin matsanancin tashin hankali da tsoro da kuma firgici ya sake juyawa da gaggawa. Ga mamakinsa sai karo da fuskar Dr. Aryan.
Cikin tashin hankali da tsoro yake nuna shi da ɗan yatsa tare da faɗin, "Dakta, kai ne da wannan daren?" Kansa Dr. Aryan ya lankwasar gefe yana yi masa wani irin kallo. Take Dr. Aryan ya hankaɗa Alhaji Habib kan kujera, sannan ya ci gaba da karanto wasu irin ɗalasuma cikin wani gwamamman yare da shi Alhaji Habib ɗin baya fahimta. Nan take Dr. Aryan ɗin ya rikida ya zuwa wani ɗan gajeren mutum mai mummunan siffa.
Mana daɗi, in kin faɗa sai na ji abun raina ya nema.
Alhaji Habib suman zaune ya yi, domin tozali da ya yi da fuskar da ya santa tsawon shekaru da mutuwa. Cikin tashin hankali ya ce, "Mai ifritu da tsilge, dama baka mutu ba?" Ɗan gajeren mutumin nan sake rikida ya zuwa ƙwarangwal. Nan da nan sai ga wani ruwa na fitowa ta cikin gaban jikinsa. Wani irin gashi na tsurowa daga jikin nasa. Wata irin dariya ya ƙyaƙyace da ita, sannan ya ce masa, "Mai ifritu da tsilge ya mutu, amma ruhinsa na nan yana yawo domin ɗaukan fansa." Yana rufe bakinsa ya kalli ƙofar ɗakin su Kausar ya ce, "Gargis Mando Kiza, Lalbisaku Midadu, Tartik Bamdu, Tsilge fito, a yau aikin ki ya ƙare, don haka zaki ban kwana da su." Yana gama faɗin haka sai ga Kausar ta turo ƙofar ɗakin nasu ta fito. Ta zo gaban mai ifritu tana dukar da kanta ƙasa-ƙasa. Cikin tashin hankali Alhaji Habib ya ce, "Don Allah karka cutar da ita, wallahi duk cikin yarana na fi santa har cikin zuciyata, na kuma fi ji da ita." Rinannun idanunta da suka kaɗa suka yi jajir ta ɗago ta kalli Alhaji Habib. Cikin kakkausar murya ta ce masa, "Ni ba ‘yarka ba ce, ‘yarka tana ɗaki, hasali ma ni maƙiyarka ce." Jinjina kai mai ifritu ya yi, ya nuna mata hanyar fita daga gidan. Ba musu kuwa ta tashi ta fice daga gidan. Tana fita daga gidan ƙwarangwal ɗin mai ifritu ya yi girgiza, nan take ya koma siffarsa ta ainihi. Ya nuna Alhaji Habib tare da faɗin, "Umarni zan baka, ruwanka ne kuma ya rage ka ɗauka ko kuma ka ƙi ɗauka.
Zancen gane mana daɗi, in kin faɗa sai na ji abun raina ya nema daɗi.
Tun daga yanzu ka fara shirin zuwa ƙasarka Najeriya, domin kai ne za ka wanke abokinka, idan kuwa ka ƙi, to ruwanka ne, domin duk kwana ɗaya da za ka ƙara a wannan ƙasar daidai yake da rasa ɗan uwanka. Daga cikin danginka ne ko iyalin gidanka ko kuma ‘ya'yanka za mu fara, har sai mun ƙarar da su baki ɗaya. Idan kai biris da umarninmu, to za ka gane wa idanunka. Muddin ka ƙi bin umarninmu, to lallai ne ka fuskanci ƙalubale iri daban-daban. Idan ka so ka tsaya a yi jana'izar ‘yarka Kausar, idan kuma ka ga dama ka tafi kafin suturarta. Haka kuma ruwanka ne ka gaya wa mutane sirrin da kuka binne a ƙarƙashin ƙasa, ruwanka ne kuma ka ƙi faɗa. Dabara dai ta rage wa mai shiga rijiya." Yana gama faɗin haka ya tafa hannayensa ya buga ƙasa, yana bugun ƙasar gurin ya tsaga ta ƙarƙashin ƙasa ya ɓace abinsa.
Gabana mai yan kalamai mai daɗi mai haskaka mana raina, har abadan burin zuciya shine ta gaibi.
Alhaji Habib dai zama ya tamkar wanda aka zarewa laka, ya rasa abin da yake yi masa daɗi a faɗin wannan duniya tamu. Yana yunƙurin tashi ne sai ya ji Hajiya Aisha ta turo ƙofa, alamun tashinta kenan daga bacci. A firgice ya waiga ya dubi inda take, domin a tunaninsa mai ifritu da tsilge ne ya sake dawo masa. Ganin yanayin da ta same shi a ciki ne ya sanya ta jefo masa tambaya daga inda take, "Dadin Kausar, lafiya kuwa? Gaba ɗaya gani ne yanayinka ya canja, tun fa ina daga ɗaki nake jiyo maganganunka sama-sama." Dabarbar cewa ya fara kame-kame domin baya buƙatar ta fuskanci komai, ba shi da buƙatar ta fahimci wani abu na tsoro da ya faru da shi. Sannan ya ce mata, "Dama wata magana ce muka tattauna da ni da wani abokina ta waya, sannan kuma sai kiran gaggawa da na samu a gobe. Zan tafi Najeriya kuma yanzu na gama, don haka mu je mu je in fara shishirya kayana." Cike da mamaki take kallonsa ta ce, "Haba Daɗin Kausar, wani irin aiki ne za a buƙace ka gobe-gobe zuwa Najeriya?" Cikin sauri ya katse ta tare da faɗin, "Kamar baki san aikinmu ba, har sai kin tsaya kina tuhuma ta.
Agogo.
Me yasa kike yin haka ne? Me yasa kike tuhuma ta a game da yanayin aikina bayan kuma kin san komai?" Ganin irin yadda ya lulluɓe ta da faɗa ne ya sanya ta taigum ta ja bakinta ta yi shiru. Gaba ya wuce tana biye da shi a baya har suka je zuwa bedroom ɗinsu.
Sai dai a can cikin ƙasan cikin zuciyarsa ji yake yi babu daɗi idan ya tuno irin taɓargazar da ya aikata ba tare da sanin ahalinsa da kuma iyalinsa ba. Hajiya Aisha ta shiga ɗakin tana haɗa masa kayansa a cikin jakarsa, shi kuma yana zaune yana binta da kallo cike da tausayawa. Ƙofa ya tura ya fita kai tsaye ɗakin su Kausar ya shiga, zuciyarsa na azazzalarsa tare da yin dukan uku-uku. Fargabarsa kawai shine abin da zai ganewa idanunsa idan har ya shiga wannan ɗaki. Can ya hango ta kwance a kan gadonsu. A hankali ya ƙarasa zuwa gurinta yana shafa fuskarta. Tunaninsa kawai shine yana ƙare mata kallo. Gabansa ne ya yanke ya faɗi yayin da ya ga abin da yake gani bayan ya taɓa ta ya ga alamun babu numfashi. Jiyo da ita ya ƙara yi domin ya tabbatarwa da idanunsa abin da ya gani gaske ne ko kuwa a'a.
Mai kyan diri, mai kyan sura, mai kwalliya da agogo.
Buɗe idanuwansa ya yi sosai domin ya tabbatar da abin da yake zargi haka ne ko kuwa a'a. Ya ɗago ta domin ya tabbatarwa da zuciyarsa, ai kuwa ga mamakinsa sai gani ya yi jikinta ya biyo shi ya rab. Ga wani baƙin jini da ta riga ta fitar daga cikin hancinta. Haka ma daga gefen bakinta da kuma kunnenta, a hankali ya mayar da ita ya kwantar da ita kamar yadda ya same ta, ya kuma ja abin rufa ya rufe ta. Ya janwo ɗakin ya rufe kamar yadda ya same shi. Da sauri ya bar gurin saboda wani irin kuka da ya ji yana yunƙurin taso masa. Ya koma ɗakin baƙi inda yana shiga falon ya zube a ƙasa ya fara wani irin gurshiƙin kuka.
Sai na ji abun raina ya nema.
Kamar wani mace haka ya dinga sharɓar kukansa sai da ya yi mai isarsa sannan ya miƙe ya shiga toilet tare da wanke fuskarsa. Yana fitowa falon mai ifritu ya tarar zaune a kan kujera ya harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya. Suka haɗa idanu da shi, ya kece masa da wata iriyar dariya, sai da ya dariyar ta ishe shi sannan ya ce masa, "Ina fatan ka girbi abin da ka shuka da hannunka ko?" Ya furta masa hakan ne a lokaci guda inda kuma ya murtuke fuska tamkar ba shi ne ya yi dariyar ba. Ya ce masa, "Mantuwa ne shi yasa na dawo, na dawo ne in baka saƙo domin daga yau ba za ka sake ganina ba kuma ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Komai yanayin da ka shiga ba za ka sake ganina ba, don haka ungo wannan." Ya miƙa wa Alhaji Habib wata ƙwayar idanu. Da sauri Alhaji Habib ya ja baya ganin ƙwayar idanun mutum ce, tana kuma yawo a kan hannun mai Ifritu. Wata tsawa mai Ifritu ya daka wa Alhaji Habib, ya ce, "Karɓi mana." Nan da nan Alhaji Habib ya matsa kusa da mai Ifritu jiki na rawa, ya sa hannu ya karɓi ƙwayar idanun. Ya ce masa, "Wannan ka riƙe ta da mahimmanci, domin ita ce hujja ƙwaya ɗaya da za ka wanke abokinka a kotu daga zargin da ake yi masa." Ya ce masa, "Wannan da kake gani kai kaɗai ne za ka riƙa ganinta a matsayin ƙwayar idanu, amma duk wanda zai kalle ta zai riƙa ganinta ne a matsayin memory card. Wannan karɓar ƙwayar idanun da kai tamkar ka karɓi wanzuwar ruhinka ne a tare da mu. Abin da nake so ka faɗa idan ka je kotu, ka ce kai ne kai kisan, tare da sa hannun matar marigayi, haka kawai nake so in ji daga gare ka."
Sai na ji abun raina ya nema da daɗi.
Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ga masu son sauraron wannan waƙa mai suna Kalaman So. Mun kusa.